Ga ƙungiyar da ke umarni na ayyukan kyawu, Raudatul Rasula a yage.
Jama'a assalamu alaikum. Sunana Ali Hussein Musa Yarima, wanda kuka fi sani da Sahabi Madugu a cikin shirin Kwana 90, jarumi a masana'antar Kannywood.
Alhamdulillah, za mu fi sanin takaitaccen tarihi da yadda aka tsinci kai a wannan masana'anta ta Kannywood ɗin.
To na'am, ni dai haifaffen jihar Kano ne a ƙarƙashin wato Ungogo Local Government, a nan aka haife ni, amma ba a nan na taso ba. Na taso ne a Ɗan Agundi, inda ake mata laƙabi da Indabawa. So yanda kuma aka yi na tsinci kaina a masana'antar Kannywood, hanyoyin suna da yawa gaskiya. Ko in ce silar daki-daki ce. Da fari dai akwai ƙungiyar mu ta harkar India, Bollywood Fans of Nigeria Kano Chapter, da nake ciki, wanda duk wanda ke cikin garin Kano ya san gidajen rediyon nan gaba ɗayansu na Kano, yawanci ana yin program na India. So ina ɗaya daga cikin memba na wannan ƙungiya. Na daɗe ina son harkar Kannywood a matsayina na mutum mai son nishaɗi ko da yaushe. So bisa wannan dalilin ina ta bibiyar ya za a yi in samu in shiga Kannywood. Da na ga abin ya fi ƙarfina, abin yana raina, na bar shi a raina, na ci gaba da karatu. Inda ina cikin karatu, dalilin wannan ƙungiya tamu ta India, ina ɗaya daga cikin mutane uku zaƙaƙurai wanda in aka zo fagen nishaɗi suke nishaɗantarwa ta hanyar ɗauko waƙoƙin Indiya muyi miming ɗinsu, ma'ana muna bin waƙoƙin, muna rera irin yadda suke waƙoƙin tare da saka irin kayayyakinsu na al'adarsu. So wannan ya sa akwai wata shekara da aka yi taro, da yake duk ƙungiyar tana yin taro duk shekara. So wannan shekarar na yi performance wanda ban taɓa yin irinsa ba. Kuma duk taron idan ya tashi ana kiran professors na BUK da sauran gurare, a kirawo Indiyawan Kano da suke zaune, mazauna Kano, a kirawo manya-manya na Kannywood su zo. So wannan dalili ya sa da na birge kowa a wannan taron. A ciki akwai producers na Kannywood da directors. Ali Rabi Ali Dadi ya tashi ya ce na yi masa alƙawarin zan saka shi a fim, zan masa fim guda wanda ya danganci wannan performance ɗin da ya yi. In ban manta ba, waƙar da na yi a lokacin, waƙar fim ɗin Prabhu Deva da ya yi directing na Anybody Can Dance, ABCD kenan, tare da waƙarsa ta Muƙabala remix ne. So Ali Rabi Ali Dadi ya ce na masa alƙawarin zan masa fim na 'yan rawa a Kannywood mai zafi. So ta yanda na fara kenan, yana wannan alƙawarin akwai Ali Boss Lamma wanda yake nan a Gwammaja, shi ma ya tashi ya ce ni kuma na ɗauki nauyin fim ɗin. So don haka na ji daɗi ƙwarai da gaske a wannan lokacin, wanda daga baya na je ofis ɗin Ali Rabi Ali Dadi, ya gaya min duk dokoki ta yanda ake a shiga Kannywood, na yi rajista, na yi komai, na zama ɗan ƙungiya, ɗan kamfaninsa, ta inda journey ɗin ya fara kenan, ta yanda aka yi na fara, mafarin shigowa Kannywood kenan.
In haka ne, ba Kwana 90 kawai ka fara ba.
Na'am, ai ba Kwana 90 ne fim ɗina na farko ba. Na yi fina-finai aƙalla za su kai guda huɗu ko biyar. Sannan kuma sai na fara Kwana 90. Fim ɗina na farko kuma wanda shi Ali Rabi Ali Dadin ya min, Farar Zuciya. Wancan alƙawarin da ya yi na 'yan rawa da zai min, sai Allah Ubangiji bai sa labarin ya kammala a lokacin ba. Sai aka ɗauko na soyayya. Da yake ni dama ni da soyayya akwai amana.
Dama tunda akwai alaƙa da Bollywood. Na ji kai magana Indiyanci.
Na'am.
To ko ka iya Indiyanci kana rerawa kai ma?
हाँ, मैं हिंदी बोल कर सकता हूँ।
Yawwa. Me kenan?
Na ce eh, ina jin Indiyanci daidai daidai.
To masha Allah, masu sauraron mu, kun ga jarumin namu, lallai in ka ji wane ne. Ba a Kannywood kaɗai aka tsaya ba, an yi gwagwarmaya a wani ɓangaren ma. To wane ne role model ɗinka kenan a Kannywood?
A Kannywood, a maza ko a mata?
Duk biyun.
Gaskiya role model ɗina a Kannywood, wanda mutum na farko, suna da yawa.
Ko ce zan faɗa ma uku, ni ba ɗaya bane ba. Yawanci mutum kowa ɗaya yake samu. To ni gaskiya ba ɗaya bane ba. Saboda akwai jaruman da da yawa suna burge ni. Na farko akwai shi Oga Ali Rabi'u Ali Dadi. Na biyu akwai Sani Danja. Na uku da akwai Sadiq Sani Sadiq. Adamu ma yana cikin role model ɗina.
A mata kuma fa?
A mata, wayan jaruman da nake so irin like suke burge ni tun kafin in san zan shigo Kannywood. Na farko akwai Zainab Indomie. Na biyu da akwai kaji ta nan Fati Muhammad. Ya wayannan jarumai na ne ƙwarai da gaske.
Eh. To wayannan wanda kamar ake kira role model kenan. To su wane ne kuma kake jin daɗin a haɗa ka action da su a fim?
A fim a mata?
Eh.
Gaskiya wato da yake duk na lura ba su da damuwa. In dai aiki ya haɗa ku za ka ga cewar ana mu'amala mai kyau. So don haka yawanci ni gaskiya ina son in ga an haɗa ni aiki da kowa irin like ban da matsala. Amma dai muhalli shahid, akwai tsohuwar Salma da muke Kwana 90 da ita. Ina so in ga aiki ya haɗa mu, musamman irin na soyayya. Gashi ba mu taɓa yin soyayya a gaske ba ko wani abu ma makamancin soyayya babu. Amma ina so in ga harkar soyayya ta haɗa mu saboda ta iya wannan ɓangaren.
Ko ita ma ta tsallaka Bollywood ɗin.
Ya, wallahi ban sani ba. Yeah.
To a cikin fina-finan da ka yi, wanne ne zai kasance best fim wanda ka fi so?
Na'am. Kwana 90.
To tunda mun tsallako kansa, ya aka yi ka tsinci kanka a matsayin jarumi a cikinsa?
Eh, wato tantancewa za a yi ba tare da na san za a tantance ba. Lokacin Daɗin Kowa ake yi, shi ne ke super hit a lokacin. Kowa na so, so ina so ma ni a saka ni a cikin Daɗin Kowa ko da extra, akwai wani abu da muke cewa extra wanda bai kai permanent ba. Ina ta bi ya za a yi in shiga ciki saboda yanda na ga 'yan gidanmu suna kalla, kowa na kalla, kuma ni ma ina so. So sai na samu akwai wani aboki na, Nawaz Baffa Ɗangaya. Yana nan wajen gidan sarki amma yanzu ya koma Rijiyar Zaki. Sai nake ce masa yana aiki da Arewa 24. Idan ka daɗe kana kallon Arewa 24, akwai wani shiri a baya da aka taɓa yi, Agent Ragab. So shi ne main character, shi ke hawa voice ɗin muryar wannan Agent Ragab ɗin. So don haka yana aiki da Arewa 24 a lokacin, sai na ce masa da Allah ina so in shiga, ya min hanya in samu in shiga cikin Daɗin Kowa. So sai ce min ba komai, zai magana da masu abu. Sai je magana da director Salisu T Balarabe, sai Salisu T Balarabe ba shi shawara ya ce maimakon ku zo nan ku shiga Daɗin Kowa tunda yanzu tafiya ta tura, ku bari akwai wata drama da za a yi. Idan Allah ya sa kuna da rabo sai ku zo ku gwada sa'a ku kai da abokin naka. Sai ya zo ya gaya min haka, na ce to Allah Ubangiji ya raya mu. Wallahi ina gaya maka, ashe ma lokacin yana zuwa an ma fara Arewa 24 sun sanar amma a ɓoɓɓoye. Duk a tura CV in dai kana nema wata sabuwar drama ce za a fara. Lokaci ya ƙure, dare ɗaya ya rage.
A rufe.
A rufe. Washe gari za a rufe, yau kenan ya rage daren yau. Ni kuma ban ma sani ba, ba kuma a sanar da ni ba sai ƙarfe 9n dare. Shi Nawaz ɗin shi ma bai sani ba. Aka sanar da shi, shi ne maza ya kira ni ya ce je ka fitar da CV, kai maza maza ka je kafi ka fitar ka tura. In Allah ya muna da rabo za ka samu. Sai na ce masa, ni ya ake fitar da CV nan ne? Saboda ni ɗalibi ne.
Haka yake.
Ka san CV sai ka fita mun ka bar makaranta watakila neman aiki ko menene sannan ma za ka san muhimmancinsa.
Sosai.
So ni kawai karatu nake a lokacin, sai na ce masa ya ake yi to? Sai ce in ka je gurin cafe ɗin duk za su wani ɗinka, za su yi guiding ɗinka. Na ce it's okay. Wallahi na tafi na je na ciro CV ɗin nan. Kana ji? Ban tura ma online ɗin ba. Ƙarshe kenan. Kawai ni dai na je an cire min. Abin da na sani shine washe gari sai na sammako sassafe na tafi Arewa 24. Kaga already sun ma rufe.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kuma ashe a gate sun ba da list kan cewar ma duk wanda na online ɗin nan mutanen nan ba su bane ba, kan ma ka saki ka zo bakin gate. Ni kuwa ba duk ban sani ba. Na daki ƙirji na ne tafi, na yi addu'o'i na kawai na tafi.
Tsananin rabo ba.
Wallahi ina zuwa kuma gate ɗin ga list ga komai, ya ɗauko ya duba ya haka. Gate man ɗin wallahi ya bani na wuce. Ba sunana kuma a ciki.
Eh, rabo.
Na shiga, da na shiga na ba da CV na, aka ce kai fa, na ce gashi.
Kaga duk na karya musu doka. Na tafi na suka karɓa, suka shiga da shi ciki. So wannan audition da na yi, muna da yawa wa'inda muka yi audition ɗin, jarumai da yawa manya a masana'antar Kano. A matsayina na wanda ba a san shi ba, lokacin da na zo na karaya. To amma Allah Ubangiji da ikonsa, ƙarshe kuma sai aka bani, aka ce ni ne ci Sabi Madugu. Wanda bayan na yi audition ɗin farko ma, saboda ƙarfin role ɗin, aka ce ƙara dawowa, sai an kuma yi maka screening kai da wasu. Sai an ƙara auditioning ɗinka. Haka muka kuma dawowa, da yake da Turawa ne da namu Hausawan nan suna kallon ka audition ɗinsu. Haka na kuma dawowa na kuma yi successfully, aka ce congratulations.
Yayi.
Ta yadda aka yi na samu role ɗin Kwana 90 kenan.
To a cikin wannan fim da ake na Kwana 90, wani scene ne wanda kai ka fi son sa?
Na'am. Scene ɗina da tsohuwar Salma waccan da take cewa muna cikin mota, ta zo asibitin orthopedic, a ciki muka yi scene ɗin lokacin. Ta zo, shine first haɗuwa na da ita a fim ɗin. Saboda da waya muke a Facebook mu ta magana da waye. So ta zo sai ta ce, "Sabi," irin ta kalle ni haka. "Na ɗauka zan ganka wani da ƙaton ciki da irin like da gemu da waye irin haka, ka gane?" So wannan irin jokes ɗin da muka yi making a lokacin, da muka yi having a lokacin, to shine irin like ya kama ni, na ji daɗin scene ɗin sosai. Yeah, so wannan scene ɗin ina son sa ƙwarai da gaske.
Wani scene ne ya fi wahalar da kai?
Scene ɗin da ya fi wahalar da ni wani scene ne, Allah ya ji ƙan Aminu S. Bono. Yana assistant director na Kwana 90 a season 2, ko in ce season 1. Wani scene ne wanda script ɗin Kwana 90 ya kusa girman Oxford Dictionary. Duk na haddace shi a kaina. Duk abin da aka zo, ai ɗauki nake, ina son abin ne a lokacin. So don haka lokacin da aka zo aka ce mu yi aiki, ban taɓa ba da wani abu ba, ko ai cutting ɗina ma da ake cutting ɗin mutum in ka yi mistake ai cutting ɗinka a sa ka yi repeating ka gyara, ba a taɓa yi ba. Amma ni da muka zo muna ta tayi, muna ta tayi, wallahi komai ina yin sa perfectly. Sai wannan scene ɗin da bai wuce gaba ɗaya sakan 15 ba, aka ce shi ba magana ba ne, motsi ne da jiki kawai. Ka ɗauki kayan wanki ne kana wankewa, kamar wando ne ka shanya shi akan igiya. Kai shi kenan abin da za ka yi, ka ɗauko wayarka ka kara a kunne, da yake kafi gwamna ya zo, Allah ya ji kansa shi ma. So wannan motsin sai da ya ja mu wajen almost 2 hours. Ni da duk girman scene da ƙarfin scene a lokacin. Sai in wajen shafi 4 in zuba dama a kaina yake. Yanzu sai a doke shi dandana. Director har cewa yake a lokacin yana proud da ni. "Ba na jin ka Sabi. Na sani yanzu haka ma." To da muka zo wannan scene ɗin, sai da director ya ce, "Sabi, ya dai lafiya?" Aminu S. Bono ya ce, "No, ku bashi lokaci ya ɗan huta." So wannan scene ɗin ya wahalar da ni ƙwarai da gaske.
To kafin a zo inda aka zo, wane irin ƙalubale aka fuskanta?
Na'am. Ƙalubale before a zo Kwana 90 ɗin?
Gaba ɗaya ƙalubalen da ka fuskanta a Kannywood.
Gaskiya alhamdulillah da sauƙi. Saboda da ba a matsayin jarumi nake ba, script writer ne ni, marubuci ne. So that ba ma kowa ya san ni ba. Rubutuna a sirrance nake, wanda zan siyarwa a siyan musu shi kenan. So don haka ka san sai an yi noticing ɗin mutum sannan ma challenge yake hawa kansa. So don haka da sauƙi ni dai alhamdulillah, kuma har na zo na zama jarumin, ban da wani challenge mai ƙarfi saboda kowa ina ƙoƙari in zauna da shi lafiya, ba a faɗa da ni. Na'am.
Ka ce da marubucin fim ne kai?
Na'am.
Ko kana iya tuna irin fina-finan da ka rubuta a da?
Eh, ai asalin tunawa ma kawai dai abin da ke faruwa shine idan ka rubuta labarinka, tunda ni sayarwa nake ba wai ni nake yi ba. Idan ka rubuta labarinka ka ba producer ko director, shi kuma canja masa suna yake yi. So that ba za ka ce kaza ba kaza, saboda shi ya siya ne, ba ma credit ɗinka zai saka ba. Ba zai ce ma waye ya rubutu, wane wane ne ya yi ba. Shi kansa zai saka. Shi zai ba kansa credit ɗin. So shi ne abin da ke faruwa, amma suna nan da yawa alhamdulillah.
To yanzu kana rubutun ko ka daina?
Acting dai ban daina ba, acting ne ya ƙwace harkar rubutu. Amma ina nan da labari na da masana'antar Kannywood ɗin nan sai an yi da gaske wanda ma zai iya gaskiya NGOs ne ma za su iya sponsor ɗin labarin da nake da shi a yanzu. Ya saboda aƙalla budget ɗin da na yi masa story ɗin Minimum kenan, mafi ƙaranci kenan, shine ya ci 40 million. Minimum ɗin kenan. Idan full budget kuma za a yi masa, aƙalla za a kashe wajen 200 million. Ya.
Lallai kam.
Sai NGO, to shi yasa wannan haka ne.
To bayan wani action ka fi so a baka in fim za a yi?
Soyayya.
An dai koma Indiyancin kenan.
Ina son soyayya.
To ka faɗi irin ƙalubalen da ka fuskanta, mu koma ɓangaren nasarori.
Na'am.
Irin nasarori kuma aka samu?
Alhamdulillah, fitowa ta Kwana 90 an bani, akwai best award da aka yi na African Anchor a cikin Shoprite. An bani best actor a Kwana 90, na ci award da wannan role. Alhamdulillah. Wannan dai so far so good shi ne abin da nake alfahari da shi. Shi kuma ɓangaren kafin in shigo Kannywood, nasarori na ɗauki award na abin da ya shafi ɓangaren rawa. Ranar da su na ɗauki na Kano State, na ɗauka, na wakilci makarantar Northwest University. Shi ma na je na ɗauko mata award. Na so abubuwa waɗanda suna da yawa, alhamdulillah.
To ya zuwa yanzu kenan za mu iya cewa Kannywood sun ƙwace ka daga hannun harkar Indiyancin, ko har yanzu kana taɓa bibiya?
Eh, gaskiya Kannywood ta ƙwace ni. To amma dai saboda zumuncin yana nan ba a rabu ba, ina ɗan in aka gayyace ni, in dai ba wai bana gari ba, ina zuwa na ɗan yi abubuwa da ni. Na'am.
Ya Sahabi yake ji idan ya haɗu da masoyansa?
Daɗi. Sosai ma kuwa.
Kamar me kake tunawa da ka je wani waje wani abu ya faru kake jin daɗi kake tunawa?
Eh, ban gane tambayan ba.
Misali, ka yi taɓa tsintar kanka a wani guri wanda wani abu ya faru a dalilin sunanka Sahabi Madugu, masoya suka sa in ka tuno abin kake murna.
Na'am.
Sun ma wani abu na bajinta kenan.
Wallahi alhamdulillah, ni kyautatawa ce kawai tsakanina da masoya na, kyautatawa. Duk inda na je, kowane gari na je, za ka ga ƙoƙari suke su mun wani abu da zan tafi da shi na kyautatawa wanda ba zan manta da shi ba. Don haka suna nan da yawa. Eh, alhamdulillah.
To menene sirrin ɗaukakar Sahabi Madugu?
Sirrin ɗaukaka ta biyayya ga Allah, ƙoƙarin yi masa biyayya da kiyaye abubuwan da baya so. Wannan su ne.
Mece ce alaƙarka da ragowar ma'aikatan ku na Kwana 90?
Eh, ina da alaƙa da kowa. Alhamdulillah, ban taɓa samun matsala da kowa ba. Kowa nawa ne a Kwana 90.
Alhamdulillah.
Shi yasa ko yanzu da muka gama shirin Kwana 90, ko in ce aka tafi dogon hutu wanda za a ɗan kwana biyu ba a dawo ba, ayyuka idan sun taso ta ɓangare na zai zama kowa ina kiransa, so saboda kowa a amfana, saboda ana tare ba faɗa a tsakanin juna.
To da yake shirin namu taƙaitacce ne, a ƙarshe zan so ka gaya wa masu sauraro menene burinka a cikin wannan masana'anta ta Kannywood?
A cikin masana'antar Kannywood? Burina shine Allah Ubangiji, yanda na fara lafiya Allah ya sa in gama lafiya. Eh, mun kuma kana maganar worldwide ne.
A wannan aka
Eh, so ni bani da burin in tsaya a cikin masana'antar Kannywood kawai. Da alherin Allah insha Allahu muna so mu motsa saboda mu je, ina da burin in wakilci wato ƙabilata, ƙabilar Hausa. Ina so in ga cewar na motsa na je wani guri da zan nuna cewar ni Bahaushe ne. Eh, so kuma worldwide in Allah da za mu motsa da yardar Ubangiji.
Wannan zan so a ɗan ƙara yin sharhin wannan maganar da kake nufi.
Eh, abin da nake so in ce shine mafi akasari yanzu duniya ta ci gaba, magana ake ta duk abin da kake yi ka riƙa yin sa international. Duniya wanda za ta riƙa gani ta san wane ne wannan, wane ne daga guri kaza ya fito. So ni fim nake, sana'ata kenan. Muna kallon fina-finan wasu suna tafiya viral, ma'ana suna tafiya duniya tana kalla ko ina. Kuma fina-finan nasu sun je wani guri da ya kamata a ce mu ma ƙarfin namu ya je. So in ka duba za ka ga cewar Hausawan mu har yanzu zan iya cewa ba wanda ya je wannan gurin. Maganar da nake shi ina maganar irin like irin su Hollywood wanda suka gawurta a duniya a harkar fim, irin su Netflix. So don haka ko da akwai wayanda suka fara zuwa baya wuce mutum ɗaya biyu. So kuma ya kamata a ce number ɗin ta mutanen namu ya wuce haka, saboda muna da mutane masu fikira da basira wanda Allah ya musu komai. To ni ina ɗaya daga cikin wayannan, Allah ya yarda, wanda duk inda na motsa na tura cikin wayanda ba wato addini na ɗaya da su ba, da ƙabila ta ɗaya da su ba, zan nuna cewar ni wane ne daga guri kaza nake kuma ina representing ɗin Kaza, ƙasata da waye. So wannan shine abin da nake nufi.
Alhamdulillah. Masu kallon mu da sauraron mu, kun ji shirin mu na In Kaji Wane, wanda muka karɓi bakuncin Aliyu, wanda kuka sani da Sahabi Madugu, a cikin shirin Kwana 90. To mun gode da fatan Allah mai da kai gida lafiya.
Amin Allah. Na gode ƙwarai da gaske.